Sannan akwai kasurgumin ɗan siyasarsa na ƙasar yamma wanda ana ce masa Chibola Ige. Kowa ya san shi. Chibola Ige ya yi ta rubuce-rubuce, ya yi har ina kiransa Road to Kigali. Hatta su manya-manyan masu hankali da fahimta da ganewa ta siyasa ta duniya suke cewa za a yi mutum a ƙasa kamar Najeriya ƙyale shi ranka wannan rubutu. Shi kuma ya yana ta nunawa cewa Fulani su ne matsalar Najeriya, su ne tutsin Najeriya, ga abin da ya faru a Rwanda. To kaga yana cusa wannan ƙiyayyar saboda a samu a ce yau ga Fulani a far musu a karkashe su. To duk wannan kun ga tsari ne wato na siyasar Najeriya da siyasar duniya da kawo fitina. Saboda haka kuma wasu a cikin arewacin Najeriya wasu suka ɗauka suka ara suka yafa cewa dole sai sun raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To duk da yake dai mun san wannan abu ne ba mai yiwuwa ba ne insha Allah, amma bai kamata a ƙyale ba, ya kamata mutane su san tushen abun nan ga inda ya bullo, ga irin wannan abu da Mila yayi, ga irin wannan abu da Bola Ige yayi, ga irin Stola Adeniyi, duk su suke nunawa su fito da wannan abu don a samu bambanci a ce yau wane daban yake da wane. To amma saboda tasirantuwar addinin musulunci, saboda shi musulunci duk inda ya je yana haɗa kan mutane ne. Idan misali ka duba a Central Asia, wato Caucasus inda ake cewa Khorasan a da da Larabci, duk za ka ga yawanci harshen Farsi ake amfani da shi. Saboda haka yanzu Afghanistan da Iran da wasu wannan ƙasashen za ka suna Farsi, saboda shi ne harshe wanda yake da karɓuwa. Idan ka tafi a Indian subcontinent, wato Pakistan da India da sauransu, za ga harshen Urdu shine harshen musulunci, shi ya karɓu. Saboda haka duk wata ƙabila da take musulma ce ta shige ta rikide, sai ga suna da harshe ɗaya Urdu. Duk da yake asalinsu za su iya nemo ƙabila su ce ai mu asalinmu kaza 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 ne, amma sun zama abu ɗaya. To haka ma idan ka tafi Malaysian Peninsula da Indonesia da Malaysia da sauran ƙasashen nan irin har su Bama inda musulmi suke, Malay ake cewa, kuma sun karɓi harshe ɗaya saboda musulunci ya ƙarfafa wannan. Idan ka taho Afirka, idan ka je Afirka ta Gabas gaba ɗaya ma duk Swahili ake yi, kuma Swahili asalinsa harshe ne na musulunci. Saboda haka idan ka tona Afirka ta Yamma ma ƙasar Sabana gaba ɗayanta duk abin da ake yi Hausa ne. Tun daga ƙasar Hausa ta mu ka shiga Nijar, ka je Ghana, ka je ina ne, shine harshen musulunci. Idan ka je Ghana, duk musulmin da yake a Ghana za ga kusan Bahaushe ne saboda ya karɓi wannan harshen. Kuma wannan tarbiyya ce ta addinin musulunci saboda haɗa kan mutane. Kuma duk wanda yake rubutun tarihi, malamin tarihi, ban ce wanda yake magana ya hargowa ko ya faɗi maganganu wanda yake ba su da tushe, duk wanda yake rubutun tarihi ya tabbatar cewa wanda ya fara haɗa kan mutane a arewacin Najeriya gaba ɗayan ta kaf shi Usman Dan Fodiyo ne. Saboda malaman tarihi sun nuna wannan. Professor Ade Ajayi tun kafin a zo a yi magana irin su malamin Dr. Bala Usman, abinda suka nuna cewa wannan jihadin da aka yi shi ya fara haɗa kan mutane da Fulani da Hausawa da Yarabawa da Igala da Nufe duk da Kanuri, duk sai da tarihinsu ya zo ya cakuɗe ya zama abu ɗaya. Saboda menene? Saboda ita wannan daula da aka kafa ta daula ce ta ƙasa, ba daula ce ta ƙabilanci ba. Daula ce wanda duk wanda ya shigo, in dai kai musulmi ne kana aiki, za ka samu karɓuwa. Kuma duk wani abubuwa da ake yi da aka shigo da siyasa a ciki, saboda menene? Dan a raba kan mutane ne. Ko a Europe kamar yadda muka faɗa yanzu, idan ka tafi America, duk wani wanda yake America zai iya zama asalinsa German ne, Spanish ne, Irish ne, English ne, amma ya zama ɗan America. To haka arewacin Najeriya ta zama, wanda kuma asalin wannan da aka fara jihadi. Yanzu misali ko a nan yanzu yanda muke ma, wanda ma ba sa cikin daular Usmaniya, menene bambancin Bahaushe da Kanuri? Inda duk suna sallah. Zaka je Bahaushe zai je auri Babarbariya, Babarbariya zai zo ya auri Bahaushiya, tunda masallacin su ɗaya za su zauna a sau ɗaya su sallah. Amma duk wanda zai zo ya kawo wani abu saɓanin wannan, ka san yana da wata ajanda. Wanda zai zo ya ce kai Bahaushe kawai, kai Bahaushe ne zalla, kuma ba ruwanka da wanda yake ba Bahaushe ba. Idan wani Bahaushe ne shi ko baya sallah, ya fi Bahaushen da yake sallah. Akwai musulmin da yake da hankali da zai wannan? Ai babu. Saboda shi musulunci abin da yake koya mutane haɗa kan al'umma. Kuma wannan abu ne wanda yake waƙe zahiri a tarihi mun gani, duk inda musulunci ya je za ka ga al'umma ce yake haɗa kanta, har ma a fito da wani abu daban. Saboda shi musulunci yana shafe komai.
Kamar yadda shi Lamin Sani ya faɗa. Amma shi kamar addinin Kirista ba ruwansu, tunda kaga misali an addinin Kirista ma ya taimaka musu wurin fahimtar kabilancin su sosai, tunda an fassara Bible a kowace kabila ta Afirka. Ko mun kankansan da za ga coci sun yi ƙoƙari suna promoting, suna ƙarfafa wannan. Saɓanin musulunci ko za ana son ma kowa ma ya iya larabci. To saboda haka wannan abu ne wanda yake na haɗa kan al'umma, na zamantakewa, na cewa an zama ɗaya. To amma wani abu ya zo na yanayi na siyasa yanzu da wasu suke ganin idan ba su raba, kamar yadda Tola Addini ya faɗa, ice idan ba su raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba, ba za su samu biyan bukatarsu a Najeriya ba. To wannan shine asalin yin wannan. Amma duk wani abu da zai biyo baya duk abubuwa ne na tattalin arziki da waye, cewa yau ba ruwansu masu Fulanin da suke kashe mutane suna karɓan kayansu ko su kidnapping ko me, ba za su ce kai dan ba Fulatani ne za su ƙyale ka ba. Idan ka biyo ta kansu wata ilma yanzu kamar ni tunda ba Fulatancin nake ji ba, in na ji kame ne za su yi sun guntule kaina, Allah ya kiyaye. Kowa ma yi ma haka za su yi masa, tunda dukkanmu yanzu Hausa muke ji, kuma dama wannan ƙasar Hausa ake cewa. Amma wannan ba zai hana mutum ya amfani da harshensa ba, ba zai hana mutum ya yi amfani da wasu abubuwa na al'ada ko na tarihi don a riƙe saboda a fahimci menene da. Amma kuma wannan ba zai hana mutane su zama ɗaya ba, saboda ƙasa ta zama ɗaya. Kamar yadda shi Usman Dan Fodio ya faɗa a bayanin Rujubul Hijra, ya ce duk wani mutum farkon abin da zai rusa al'umma a ɗaukaka wata ƙabila akan wata. Saboda haka wannan shine default na harkar shi Usman Dan Fodio, wannan shine ƙa'ida. Duk wani abu da yake ya saba wannan, ya saba wa ƙa'ida. Kuma shi sa malaman tarihi sun bincika sun ga yadda daular Usmaniyya ta taho, yadda aka yi ta kafin Bature ya zo da sauransu, suka tabbatar cewa wannan shine usulubin wannan ƙasar ta wannan lokaci. Amma da Allah ya kawo wannan zamani ga abin da ya zo ya gifta, da kuma irin wannan abubuwa da ake son a kawo su wanda yake ba su da asali. To wannan shine takaitaccen bayanin da za mu yi a nan. Alhamdulillah.